Akwai ƙalubale a harkar fim a Katsina, wacce za mu ita da wanda ke cikin harkar ya sani.
Haka.
A matsayinki na uwa, me kike kallo ya jawo ita wannan ƙalubale ɗin? In na ce ƙalubalen a warware, ina nufin kamar rashin ci gaba. Me kike tunanin shi ya jawo wannan abu? Masu bibiyan mu a shafukanmu na Katsina City News, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin da muke kawo muku na tattauna da mawaƙa, 'yan fim da kuma sauran masu fasaha 'yan asalin jihar Katsina akan baiwar da Allah ya musu. Kai tsaye yanzu muna tare da sananniya jarumar fim, wato Hajiya Binta Ola, inda za mu ji daga bakinta tarihin rayuwarta, yadda aka taso aka shiga fim da kuma nasarori da ƙalubale, kamar yadda za ku ji daga bakinta. Hajiya Binta, sunan kenan, za mu so mu ji takaitaccen tarihin rayuwarki.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Wato sunana dai Hajiya Binta Suleiman, amma an fi sani na da Hajiya Binta Ola. An haife ni a garin Kaduna. A unguwar da ake ce ma Tudun Wada. Na tashi, na yi karatun makaranta ta allo, na yi islamiyya, sannan kuma na ɗan taɓa ta boko. Har zuwa matsayin makarantar secondary school a nan garin Kaduna. Ai to alhamdulillah, iyayena dukansu 'yan Katsina ne, da uwata da ubana. 'Yan Katsina ne. Aiki ne ya kai su can Kaduna suka zauna har Allah ya sa aka haife mu a Kaduna da ni da 'yan uwana. Sannan kuma daga bisani bayan an min aure a nan Katsina, na samu albarkacin haihuwar 'ya'ya biyu. Akwai ɗaya yanzu, ɗaya kuma Allah ya karɓi kayansa. Sannan kuma ina da jikoki. Jikoki na bakwai, alhamdulillah.
To Hajiya, ya zuwa yanzu za a kai shekara nawa a duniya kenan?
Eh to alhamdulillah, gaskiya shekaru sun shuɗa, shekarun suna da yawa, ba ni iya kisce su. Sirri dai wannan tsakanina da zuciyata da Ubangiji.
Hajiya, an shiga harkar fina-finai na Hausa da kuma wasu ɓangarori waɗanda za mu iya ce ana jin muryar ku ta hanyar fim na audio na BBC kenan.
Haka ne.
Da kuma shi fina-finan na Hausa wanda kuma an yi fice a nan wurin, an fito a wurare daban-daban. Ta ya aka ji ra'ayin ko kuma son shiga ita wannan sana'a ɗin ta fina-finan Hausa?
To alhamdulillahi, a lokacin da aka yi jihar Katsina, na yi aiki ko kuma ɗaya ce ni daga cikin ma'aikatan History and Culture Bureau, wato ma'aikatar raya al'adun gargajiya da tarihi. Na jihar Katsina muna gudanar da ire-iren wasan daɓe. Stage drama kenan ko? Muna yin irin su, muna yin irin ɗauke-ɗauke na su majigi da sauransu. Akwai dances da sauransu, duka mun yi singers. Yawwa, to alhamdulillah rabbil alamina, daga bisani kuma wannan harka ta fina-finai wanda ake ta yi yanzu, har yanzu dai ana ciki. Yawwa, to kuma na samu ƙwarin gwiwa daga waɗansu sahihan mutane, zan iya kiransu kamar iyayen gidana ne. Na samu shiga cikin harka kuma ko ina ana kira na, ina zuwa ina yi. Waɗannan mutane ko akwai irin su, Allah ya ji kanshi da rahama, Alhaji Umar Ɗanjuma Katsina, wato Kasagi, wanda aka fi sani da Kasagi, Allah ya gafarta mai. Allah ya haskaka makwancin shi da rahama. Ƙwarai ubangidana ne wanda ya bani gudunmawa 100%. Na yi aiki a ƙarƙashin shi a nan ma'aikatar tarihi da al'adu. Allah ya ji kan Bala Sabo Usman, ba zan taɓa mantawa da shi ba a rayuwa. Ubangiji ya gafarta mai, shi ma ya riga mu gidan gaskiya. Allah ya haskaka makwancin shi da rahama, ya kula da bayan shi. Sannan kuma akwai irin su Sani, ƙungiyar shi ta Nayalli Drama a gidan talabijin na jihar Katsina.
Daga lokacin da aka shiga ita harkar ya zuwa yau, wane irin nasarori aka gani aka samu kuma ake cikinsu tun daga wancan lokacin zuwa yanzu sakamakon ita sana'ar?
To alhamdulillahi, nasarori kam an same su.
Saboda yanayin inda na tsinci kaina a ciki, ba wayona ba ne, ba kuma dabara ta ba ne, ba don kuma na fi wani iyawa ba ne, Allah Maɗaukakin Sarki ya kai ni gurin. Alhamdulillah, tunda ka gani na yi aiki tare da BBC Media Action, inda nake radio drama ce wanda nake fitowa a matsayin Hajiya Sabuwa 'yar siyasa, shugaban ƙaramar hukuma. Sannan kuma akwai grassroots, su ma ina yin aiki tare da su, inda nake fitowa Babu Duduwa. Kuma alhamdulillahi ina aiki da wannan, su ma sun ɗauke ni bayan audition, Arewa 24, inda nake fitowa Inna Gaji. Sannan kuma akwai fina-finai da dama da yawa waɗanda ba ni iya ƙayyaje su bakin gwargwado gaskiya, saboda kasan lissafin tsoho sai a hankali ne.
To kamar abin da ya shafi karramawa, kyaututtuka na karramawa ciki da waje haka, akwai waɗanda za a iya tunawa waɗanda aka samu?
Ƙwarai da gaske.
Na'am.
Gaskiya alhamdulillahi na samu karramawa wanda ba wai ba ne kila a cikin ɗaki ka gansu. Na samu certificate award, na samu suna dai da dama gaskiya, don saboda yanzu dai akalla ba a ƙasar ba na karɓi kyaututtuka kamar wajen guda bakwai.
Na'am, masha Allah.
Daga ɓangare daban-daban.
Kowace harka ba ta rasa ƙalubale, matsaloli a ciki. A rayuwarki ta fim, wani irin ƙalubale ke kika fuskanta tun daga wancan lokacin zuwa yau, tun da baki bar sana'ar ba?
To masha Allahu, ƙalubale dai duk harkar da mutum yake ciki baya cewa bai fuskanci ƙalubale ba. Na fuskanci ƙalubale, abin da ka ce ƙalubale. Saboda ka san ita rayuwa iyawa mutum sai Allah. Duk yadda ka kai da ƙoƙarinka da kuma ganin cewa kana so ka kai inda za ka kai, to fa sai an samu waɗansu waɗanda su kuma kullum ƙoƙarinsu su ga sun tauye ka, sun danne ka, sun hana ka motsi a cikin rayuwa. Wanda kuma Allah ya ce zamo, to sai ka zamo. To dai ƙalubale bai wuce irin waɗannan ba gaskiya.
Hajiya Binta, kin ga jiya, kin ga yau, kuma har yanzu ana damawa da ke. Akwai kin zama uwa a ciki ko kuma kaka a cikin harkar. Kin san Katsina a harkar fim ciki da bai ɗinta bakin gwalgwado.
Haka ne.
Akwai masu tasowa maza da mata suna cikin harkar.
Haka ne.
Inda za a ce ki ba su shawara hanyar da za su ci gaba, me za ki ce musu?
Eh to, shawarar da zan ba su, matasanmu maza da mata da matsakaita waɗanda ke cikin wannan masana'anta tamu, ina ba su shawara abin da ya kamata su yi na farko, su riƙi gaskiya, sai haƙuri. Kaga haƙuri ba inda bai kai mutum a rayuwa. Tabbas idan ka yi haƙuri a cikin rayuwarka, to ku za ka cimma burinka cikin ikon Allah. Sannan kuma ka zama mai biyayya, kada ka zama mai wulaƙanta mutane, saboda shi ɗan adam akwai daraja wadda Allah ya yi mishi. Duk yadda ka ga mutum, kada ka ce za ka wulakantar da shi ko ka rena shi, a'a. Ka mutunta shi, ka ba shi girman shi bakin gwargwado, kuma ko ma bai girme ka ba, to zauna da shi da kyakkyawar halaƙa, kyakkyawar mu'amala ta shiga gaba tsakani, a zauna lafiya. To shine nake kira ga matasanmu, idan suka riƙi wannan, to insha Allahu rabbi al'amura za su tafi daidai kamar yadda ake son su. Kuma magana da kai mani na ci gaba, gaskiya na ga ci gaba da yawa a cikin harkokin nan da nake ciki, saboda sana'a ce mai kyau. Shi yasa ka gani nan na tsufa, to takwa takwa yanzu in zaka a kira wani Legas, zan iya tashi da sauri in je in hau mota in tafi Legas, saboda na san darajarta, na san kimarta, na san mutuncinta, sannan kuma na san rufin asirin da ke cikinta. Kuma alhamdulillahi, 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 tsakanin na ga huwal lazi rahmana a cikin harkar nan sai godiya. Allah ya bani komai, na gode, tunda kujerar Makka an bani a cikin wannan harkar. Ina ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, bakin gwargwado sutura ka ci ka bayar, ai sai godiya ga inda lahi.
Gaskiya ne, haka ne. Hajiya, akwai ƙalubale a harkar fim a Katsina wacce za mu ita da wanda ke cikin harkar ya sani.
Haka.
A matsayinki na uwa, me kike kallo ya jawo ita wannan ƙalubale ɗin? In na ce ƙalubalen a warware, ina nufin kamar rashin ci gaba. Me kike tunanin shi ya jawo wannan abu?
Eh to, a gaskiya abin da yake kawo mana tawaya Ko kuma ci baya a cikin wannan harkar. Katsina muna da juriya da dagewa akan abu, amma abu ɗaya shine yake kawo mana cikas, wanda a ce da za a bar shi, a yaƙe shi, a fitar da shi daga cikin zukata, to insha Allahu rabbi da harkar mu a Katsina ta wannan aiki namu da ta haɓaka fiye da yadda ba a zato, fiye da kima. Wannan ko illar da muke tattare da ita gaskiya ita ce ta hassada da jan zafi. In gaskiya ta zo, ka tsaya ka faɗa, wanda zai zage ka ya zage ka, shi da Rabbul Alamina. Amma hanya ɗaya ce gaskiya mafita: mu gyara, mu so junanmu da gaskiya. Kar wancan ya zama wane, a ana jin haushin shi, waccan ta saboda me za a yi, ba daidai ba ne. Allah shi ke kai kowa ga matsayi. To sai mu so junanmu, mu mutunta junanmu, mu karrama junanmu, mu dinga ganin junanmu da kima da sanin ya kamata. To insha Allahu rabbi ba za mu taɓi ba, Katsina kuma harkar mu za ta ɗagu, ba dai ta ci baya ba insha Allah.
Kina goyon bayan gwamnatin jihar Katsina ta kafa hukuma ta tacewa da tantance fina-finai kamar sauran jihohi?
Kwarai da gaske, ina goyon baya 100%. Idan ma ana 1000 bisa 1000, ina goyon baya, saboda ci gaba ne ba ɗan kaɗan ba. Ka gani za mu amfana, maƙwabtanmu ma za su amfana, duka ma ƙasa baki ɗaya za su amfana idan muna da hukumar sanso kenan ko. Insha Allahu rabbi ni kan mai bada goyon ɓaci 100%, ina son haka. Kuma Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa a buɗe mana Censor Board a Katsina. Ka gani duk mun huta waɗansu abubuwa da za mu je a yi ta jekala jekala, duk da dai an taimaka mana gaskiya a baya kafin a ce mun ci gashin kanmu. To don Allah ina roƙon gwamnati a taimake mu yadda Allah ya taimaka, a dube mu da idan basira, a dubi masana'antar nan tamu da idan basira. Don Allah a buɗe mana Censor Board a Katsina, ma'aikata wato ta tace fina-finai. Gwamnati za ta amfana da ita. Ita ma akwai abubuwan da wannan hukuma za ta dinga yada mata abubuwanta da take yi.